Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rayuwar Bahijja na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan shirin ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku.
Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Bahijja ta nemi afuwar Gwaggo Bintu akan ta taimake ta kada malam ya kore ta. Inda kuma ta amsa mata da insha Allahu za ta ba shi haƙuri. Bayan ta fita ne kuma ta ga Bintu ta dawo a guje. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Bai kula ta ba, ya isa inda ƙannensa suke tsaye. Ya tura musu ita, ya ce, "Ku casa min ita har sai ta faɗa muku gaskiyar wanda ya mata ciki." "Ciki fa ka ce, malam?" suka tambaye shi a tare. Bai amsa musu ba, ya shige ɗakinsa a fusace. Baba Faruku sarkin zuciya tuni ya sa ƙafa ya bal da ita, ya zare bel ya soma zuba mata ta ko'ina. Yana cewa, "Yau sai dai uwarki ta haifi wata mara tarbiyya, amma ke dai yau sunanki murgayiya." Ihu take yi tana faɗin, "Na tuba baba, zan faɗa wallahi, dogari ne. Dogari Iliya ne, kuma gwaggo ta sani dan ita ta ce in nemo mata kuɗi ko ta halin kaka za ta siyi saniya ta turke da sallar layya ta siyar, in aure na ya tashi ta min kayan ɗaki wanda ya fi na kowa a garin nan." Ta ƙarashe magana cikin numfashi sama-sama. A fusace Gwaggo Lanti ta fito ta yau kan Hindu tana cewa, "Sharri kuma za ki yi min?" Daidai lokacin da Baba Faruku ya ɗaga biyar zai zuba a Hindu, yana ganin isowar Gwaggo Lanti, aika mai dage lafta mata a gadon baya. Wata ƙara ta saki ta baya tana sosawa, ya kuma dagewa zai zabga mata, ta kwasa da gudu ta koma ɗakinta tana an tayo mishi zagi. Da ƙyar Gwaggo Bintu ta yi nasarar tsaye da Baba Faruku ya bar dukan Hindu, ganin zai yi kisan kai. Ita ta taimaka mata ta kai ta ɗaki, ta roƙi Gwaggo Lanti da kada ta ƙara bugunta, saboda ba shi ne mafita ba. Cikin ruwan bala'i ta amsa, To ƙanwar uwata, kanwa uwar gami, yar bakin ciki munafuka, burinki ya cika, sai ki maza ki tafi ki ƙara wa bokanki kuɗi tunda aiki yayi kyau. ‘Yata ta bi maza, halin hankalinki ya kwanta. Ita dai Gwaggo Bintu shiru tai tana kallon ta. Zuwa can ta juya za ta fice, ta ji Gwaggo Lanti ta kuma cewa, "Kuma ban yafe miki ba. Allah ya saka min akan yarki Nana. Insha Allah ita har ƙanjamau za ta ɗauko, domin kuwa burina ta zama magajiyar karuwai." Cikin sanyinta Gwaggo Bintu ta dawo dab da Gwaggo Lanti cikin matsanancin ɓacin rai ta soma magana. "Ba amin ba Lanti, bakin baki ya ta koma kanki da yarda Allah kamar yadda yanzu ya koma miki, gashi na aiki ɗauke da abun kunya. Duk dan sakamakon mugun alkaba'ira da kike jifan marainiya Allah Bahijja. Kin takura wa rayuwarta, kin hana ta sakar da mugun baki. Kullum burinki mugun abu ya same ta, alhalin tana cikin gatanta, kika rabo ta da shi, to ta Allah ba taki ba. Lanti, bakin bakin ke samu bishiyar tsamiya kuma aniyar ki ta yi ta binki har yawmar alkiyama, azzaluma kawai mai mugun nufi wacce bata san komai ba sai mugunta." Ta fice ta bar Gwaggo Lanti da baki buɗe cike da mamakin. Wai yau Gwaggo Bintu ce yake faɗa mata magana haka ko jin shakka babu. Lalle gobe sakamakon zuwa gidan yar mada ya kama ni in zana mata abin da ke faruwa domin samo mafita. Zuciyar asara kenan mai cike da tsantsan bakin ciki. Allah ya sa mu dace, amin. Washe gari malam na dawowa masallaci ya tara kowa na gidan a ɗakinsa. Bayan an gama taruwa ya sallama tare da yin gyaran murya. Sannan ya soma da cewa, "Dukkaninmu mun samu labarin ibtila'in da ya samu rayuwarmu na samun ciki a jikin Hindatu ta gurɓatacciyar hanya.
To a dalilin haka ni Malam Yusufu na soke talla a gidana akan kowane yaro, ba mace ba hatta namiji. Kuma in na samu wanda ya bijire umarni na ya watsi da shi, to za a gamu da ɓacin raina wanda ba taɓa gani ba. Da fatan an ji ni." I malam matan suka haɗa baki wajen bashi amsa.
Jinjina kai yayi tare da ci gaba da cewa Hindatu kuma za ta haife cikin jikinta in Allah ya so. Sannan ba za mu tuhumi dogari Iliya akan maganar ba, saboda ba fyaɗe ya mata ba, da kanta ta je. Don haka in ta haihu sai a bashi ɗansa ko ‘yarsa in yana so. In kuma ya ƙi amsa, dole ne mu raine ta domin ta zame mana ƙaddaran mu. Kowa ya shiru yana jimami, sai sautin kukan Hindatu kaɗai ke fita mai tsuma zuciya. Ta rarrafa gaban malam ta ce, "Ka yi min rai malam, ka yafe min, na tuba, kuma ka taimake ni a cire cikin nan don Allah. Wallahi ba na son sa, ba zan haifi shege ba. Ni kan ban yafe wa gwaggo ba, ita da Iliya." A fusace Gwaggo Lanti ta falla mata mari. Bata mai da numfashi ba malam ya sauke yatsunsa biyar a fuskarta. Bai tsaya ba sai da ya mata maruka huɗu masu kyau, sannan ya ce, "Lanti, ina dab da tsige igiyata a kanki in har baki shiga hankalinki ba. Ko jaka ce ita da kike ta dukanta alhalin ke ba wanda ya dake ki? Duk wannan tsiyar da kike shukawa." Cikin zubar da hawaye ta fice ɗakinta, tallafa da kumatunta don bata shirya asarar igiyoyin aurenta ba. Malam ya dubi Hindatu, "Ba za a zubar da shi ba sai kin haife shi, shine hukuncin da zan miki, kuma hakan ne ya dace da ke da ma masu hali irin naki." Fashewa ta da kuka tana faɗin, "Na ban na lalace, suna na ga ya gama zaga gari, za a sanya ni cikin karuwan garin nan." Tsawar da malam ya daka mata ne ta fice da gudu. Daga haka taron ya watse, kowa da abin da ke faɗa, musamman doka hana talla da malam ya kafa a gidansa. Ƙauyen Kwara-kwara ƙauye ne mai tarihi sosai. A nan garin Malam Yusufu ke zaune da iyalansa, kuma shine limamin garin kamar yadda ya gada wurin mahaifin shi. Yana da mata biyu, Lanti da Bintu. Baya da 'ya'ya da yawa, su huɗu ne duka-duka. Lanti uwar gida ke da uku, Bintu na da ɗaya, ita ce Nana. Ado, Hindu da Musa su ne yaran Lanti. Bahijja kuwa ɗiyar yayan Lanti ce. Ɗiyar yayan Lanti ce. Tunda babanta ya rasu, ta taho da ita nan, 'yar shekara 7, yanzu ta kai shekara 5 a hannunta, kuma ta ƙi kai ta ganin mamanta ko sau ɗaya. Sannan su kuma ta yi musu surkulle sun kasa zuwa ganin ta sam. Dama su biyu iyayen suka haifa, daga ita sai mahaifinta Bahijja, shi yasa ta samu damar yin iko da ita yanda take so. Lanti Jaraba shine lakabinta kenan a ƙauyen. Kowa ya santa da masifa, amma sosai take shakkar mijinta malam, domin ta san bai ɗaukan iskancinta. Amma duk da haka wata rana yaɓa mishi magana take yi, dan masifa ta riga ta zamo jinin jikinta. Bukar Lamido Primary and Secondary School makaranta ce ɗaya tilo da ke hanyar shigowa garin Gwara-Gwara, ƙauyen da ke cikin Igabi Local Government a cikin garin Kaduna State. An kafa makarantar da daɗewa, amma mutanen garin sun ƙi haɓaka ta ta dalilin ƙin kawo yaransu makarantar saboda rashin wayewa akan ilimin boko. Yaran sarkin garin da liman su kaɗai suka soma karatu a makarantar saboda iyayen sun aminta da ilimin, sannan su ne masu faɗa a ji. Sai daga baya kuma 'yan tsirarin mutane suka soma sanya 'ya'yansu. Gaba-gaba har ya zamanto Fulanin dajikan da ke kewaye da garin su ma sun sako nasu a ciki. Ganin ta bunƙasa sosai sai aka gina musu sakandare wadda za a ci gaba idan an fita daga firamarin. A ƙasan bishiyar ɗorawar da ke harabar makarantar, yara ne mata su uku zaune akan wata sallaya mai faɗi. Duk sun dukufa suna rubutu, bisa ga alamu assignment suke yi. Zuwa can ɗayansu ta rufe littafinta tare da furta "Alhamdulillahi." Wacce ke gefenta ta ɗago tana kallonta. "Ba dai har kin gama ba? Gashi nan idonki ya baki amsa. Lalle Bahijja kin ji daɗi. Komai baya miki wuya, musamman darasin Turanci da lissafi." Murmushi ta saki tare da matse hannayenta wuri ɗaya suka yi ƙara. Sannan ta amsa, "Ke ma wasa kika sa a ranki Maryam, amma ai da komi baya miki wuya. Saboda haka ki kama kanki, ki koma kamar yadda na san ki da." "To ƙawata, zan dage insha Allah. Allah ya yarda." Ta matsa kusa da ɗaya wacce take ta tsaki tana tura baki. Kunnen ta Bahijja ta ja da ƙarfi, wanda sai da ta saki ihu ta soma lailaye kunna. "Wallahi Adda Bahijja, na kasa samu amsa ne, shine abin ya bani haushi har nake tsaki, amma ki haƙuri, na manta kin tsani tsaki." "To na ji, iya surutu." Tana dariya ta matso jikinta. "To Adda."
Taimaka min samu amsa ko na tsira daga bulalar Mr. Joshua. Cikin takaitaccen lokaci ta mata bayani, take ta samo amsa cikin jin daɗi ta ce, "Allah ya biya ki da aljanna, Adda mai suna." Amin, Maryam ta amsa, wacce ita ma ta kammala aikinta. Nana ta ci gaba da cewa, "Wallahi Mr. Joshua ba shi da imani, kuma bai iya hukunci ba. Kuma fa shi ma ba wani iyawa ya ba, sai uban cewa kun gane. In ba amsa ba ya bi kowa da bulala akan dole ake cewa an gane, alhalin ba gane komai ake ba." Wallahi kan maganar ki haka ne Nana, da wani katuwar muryarsa kamar ana buga duro. Ai mu suka bushe da dariya, ita dai bai ta murmushi ta domin bata fiye yin dariya ba. Shi yasa ba a gane koyarwarsa saboda kun raina shi ai. Adda bai ta kenan, ke dai kin ji daɗi kina ganewa, amma Allah kowa ya san baya bayani mai kyau. Ko yaya Musa naji yana maganar baya fahimtar komai. Wane Musan? Maryam ta tambaye ta. Na gidanmu mana. Dariya ta kwashe da shi har da riƙe ciki. Cikin fushi na ta ɗaka mata duka. Me ya haka wai? Maryam ta tsagaita dariyar tana mai cewa, gani na yaushe ya zo makarantar da zai san malamin da ke koyarwa da kyau da kuma mara kyau. Kuma fa maganar ki haka ne. Yaya Musa bai son karatu sam, daga boko har addinin. Ina ga kila wurin abokansa ya ji suna faɗa. To sai dai hakan kam. Bai ta dai shiru tai tana sauraron su, zuwa can ta ja ajiyar zuciya. Dukkan suka kalle ta. Idanuwan ta limshe tana murmushi. Maryam ce ta dafa ta ta ce, ya akai kuma? Hasken mu kuma matar Yaya Bilal. Ido ta buɗe sai kuma ta ƙara kullewa, cikin sanyin murya ta soma magana. Kewar ummata da Yaya Bashir ne ya dame ni sosai a kwanakin nan. Ina jin lokaci yayi da zan nemi ganin su, ko da gogo bata sani ba. Zan tsere in tafi wurin su in koma cikin gata na, ko na yi ban kwana da tijarar Goggo Lanti. Cikin jimami na ta dafa ta. Adaba Hijja, kin san garin da suke ne kuma za ki iya gane hanya? Hawaye ne ya zo mata, ta share da bayan hannunta sannan ta amsa, ban san hanya ba Nana, amma na san sunan garin. To ki ƙara haƙuri Adda, wata rana za ki gansu, yanzu kada ki gudu wani abu ya same ki na cutarwa a hanya. Maryam ta amshe, Iba yi ki yi haƙuri, in kin yi aure sai mijinki ya kai ki. Na san yaya Bilal ba zai ƙi ba. Cikin jan ido murya na rawa ta ce, wallahi ba zan bari sai na yi aure ba. Har shekaru nawa nan gaba, tab ba zan iya jira ba. To ya an gaya muku ni aure zan yi a ƙauyen nan ne? Da suka zaro ido, Maryam ta ce, garin namu ne ƙauye kuma? Bata amsa ba ta miƙe ta nufi hanyar ajin su inda aka rubuta JS2A. Da kallo suka bi ta cike da jin haushin ta kirawo garin su ƙauye. Ranar ba wanda ta kula sanda za su dawo gida. Su ma ba su kula ta ba don sun san halin Abasu. In dai tunanin Umma ta ya faɗo mata ba ta da lokacin kowa. Suna dawowa daga Islamiyya Nana ta dubi Bahijja. Ta ce, Adda mu shiga gidan Adda Hindu mu dubo jikinta, na ji ɗazun ana faɗawa. Malam zai mata rubutu ba ta da lafiya. Subhanallah, Allah ya ba ta lafiya. Hindu ta haife cikin jikinta amma ya zo ba rai, tana da wata 4 da haihuwa. Tsohon saurayinta Kamal ya fito neman aurenta. Duk da suka da 'yan bani na iya suke yi a kanta na ta yi abin kunya, me zai yi da ita ragowar maza wacce ta haife cikin shege a gaban iyayenta. Maganganu barkatai na ɓatanci, amma duk da haka ya kunnen washe da su saboda iyayensa sun amince masa. Ba ɗau lokaci mai tsayi ba aka sha biki ta tare gidan mijinta. Yanzu haka ciki ta samu mai laulayi sosai yake ta bata wahala. Ba su jima ba suka fito, ta rako su har bakin zaure tana yi musu huɗuba akan su riƙe mutuncinsu banda kwaɗayi, domin shi ya kai ta ya baro a baya. Duk da Gwaggo Lanti ta nuna son abin duniya, da ta kare martabar ta da bata fada cikin rayuwar da take kai gani ba, domin har yanzu taban bai bar ta ba. Dangin miji suna goranta mata da matan gidan in har wani abu ya haɗa su. Duk da ba shiga hirgin su take yi ba, amma dan san fitina sai su zo har ƙofar ta suna ƙirƙirar faɗa, suna ce mata mai bin maza. Bakin famfo ma haka in ta je ɗiban ruwa. Da dai sauran kalaman ɓatanci, barin ma in suna daka sai su ta sanya waƙa da amshi cikin tarin habaici wanda a fili da ita suke yi. Ba yadda ta iya sai dai ta kulle a ɗaki ta ci kukanta ba mai rarrashi.
Wurin miji da iyayensa take samun sauƙi, dan suna ji za su tsawatar dole su yi shiru, suna kaucewa za su ɗora daga abin da suka fara. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa